Tinubu ya ƙaddamar da sabbin jiragen yaƙi don magance matsalar tsaro. Mayaƙan sa-kai sun kashe 'yan bindiga 50 yayin arangama da su a Sokoto. An kama mai damfarar mutane da sunan fatalwa a jihar Adamawa. Bama-bamai guda biyu sun tashi a Pakistan kwana guda kafin zaɓen ƙasar. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar ta hanyar ƙaddamar da wasu sabbin jirage masu saukar ungulu ƙirar T-129 Attack guda biyu da ƙirar King Air 360 ER Beechcraft a barikin sojin saman Najeriya da ke birnin Makurdi a jihar Benue. Da yake magana ta bakin mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima, Shugaba Tinubu ya bayyana ƙwarin gwiwar sayan waɗannan sabbin jiragen masu saukar ungulu domin inganta yaƙin da rundunar sojin saman Najeriya ke yi a ƙasar da yankin yammacin Afirka. Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya yaba wa ƙoƙarin Shugaba Tinubu na mayar da zaman lafiya a faɗin ƙasar, ya kuma gode masa bisa jajircewarsa da goyon bayan da yake baiwa rundunar sojin ƙasar duk da ƙalubalen da take fuskanta. Ministan ya jaddada muhimmancin bin jadawali da aiwatar da tsare-tsare masu inganci don tabbatar da kyawawan aikin sabbin jiragen da aka sayo, tare da yin daidai da manufar shugaban ƙasa na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba. A yayin da yake jaddada muhimmancin waɗannan sauye-sauye da aka samu, babban hafsan sojin saman Hassan Abubakar ya bayyana shirin rundunar sojin saman Najeriya na ƙaddamar da sabbin jiragen guda 46 nau'uka iri-iri a cikin watanni 18 masu zuwa da wani babban sauyin tsarin tsaron ƙasar. Tinubu ya tabbatarwa 'yan Najeriya cewa duk da cewa NAF na gudanar da ayyukanta ta kowane fanni, ba za ta huta ba har sai ta kawo ƙarshen matsalar tsaro don tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga 'yan Najeriya. To a wata mai kama da wannan, mayaƙan sa kai a jihar Sokoto ta Najeriya sun tabbatar da kisan 'yan bindiga aƙalla 50 yayin wata arangama tsakanin su da ta kai ga rasa rayukan mayaƙan sa kai 12. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito cewa 'yan sa kan sun yi ƙoƙarin daƙile yunƙurin 'yan bindigar na farmakar wasu ƙauyuka a jihar Sokoto ta arewacin ƙasar Alhadin da ta gabata, wanda ya kai ga arangamar. Yankunan arewa maso yammaci da tsakiyar Najeriya na ganin hare-haren 'yan bindiga da ke kai hare-hare tare da sace mutane don neman kuɗin fansa, wanda a lokuta da dama sukan kashe mutane da ba su ji ba su gani ba. Mayaƙan 'yan sa-kan, wanda bayanai ke cewa an kwaso su ne daga yankin arewa maso gabashin Najeriya domin yaƙar matsalar ta 'yan bindiga da ta addabi jihohin na arewa maso yamma da tsakiyar Najeriya bayan da suka shafe shekaru 14 suna yaƙi da mayaƙan Boko Haram. A zantawarsu da AFP, jagoran 'yan sa-kan Babakura Kolo ya ce sun kashe 'yan bindigar aƙalla 50, ko da yake an kashe musu mutane 12. A cewar jagoran 'yan sa-kan, galibin 'yan bindigar da suka kashe yaran rikakken ɗan fashin dajin nan ne Bello Turji, waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen kaiwa ƙauyuka hare-hare tare da kisan mutane da ba su ji ba ba su gani ba da kuma fyaɗe wa matansu.
To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wani mutum mai shekaru 59 da ya shahara wajen damfarar jama'a. Wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta fitar ta ce wanda ake zargin shahararren ɗan damfara ne da ya ƙware wajen ƙaddamar da wato wajen ɓadda kamanninsa yayin damfarar mutane. Mafi yawan lokuta Malam Sabo kan yi basaja, yana yin kamar shi fatalwa ne, kuma yana amfani da muryoyi daban-daban wajen yi wa mutane magana duk saboda su yarda da shi. Sanarwar ta ce mutumin a wasu lokuta yakan canja murya zuwa ta mata ko yaro duk don ya yi damfara wa mutane. A cewar sanarwar, ko a baya-bayan nan ma ya damfari wani mazaunin Demsawo kuɗi har naira 300,000. To a ƙasashen ƙetare, hukumomi sun ce bama-bamai guda biyu sun tashi inda suka yi sanadiyar mutuwar mutum 20 a birnin Balochistan na ƙasar Pakistan kwana ɗaya gabanin zaɓen majalisar ƙasar ranar Alhamis. Bam ɗin farko dai ya tashi ne inda ya fara kashe mutum 12 a gaban ofishin kamfe na jam'iyyar Independent a yankin Pishin. Na biyun kuma ya kashe mutum takwas a gundumar Qila Saif Ullah, kimanin kilomita 150 tsakaninsa da wurin da na farko ya tashi. An tabbatar da cewa mutane da dama ne suka samu raunuka sakamakon tashin bam ɗin. Har kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki nauyin kai wannan harin. Ana ta dai yin suka dangane da yadda zaɓen zai gudana, inda da dama ke cewa zaɓen na cike da maguɗi. Wasu rahotannin kafar social media sun bayyana yadda bam ɗin ya tashi a Pishin, ya tashi da wasu motoci da babura. Ana dai ta samun rikici a gundumomin Balochistan da Khyber Pakhtunkhwa a makon da ya gabata. 'Yan sanda dai na ta ƙoƙarin gano dalilin tashin waɗannan bama-baman, sannan kuma tuni aka kai waɗanda suka jikkata zuwa asibitoci da ke kusa. Gwamnatin gundumar Balochistan ta ce babu makawa za a gudanar da zaɓe kamar yadda aka tsara. To sai mu ce Allah ya kyauta. Labaran kenan a madadin jami'in da ya taci labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu na lafiya.